Prof, me za ka ce muna akan tafiyar da kai a can Koriya ta Kudu? Me za mu iya, ko in ce alfanun da za a ce ka samu a can, da wanda mu ma a nan za mu iya cewa zai amfani wa masana?
So, shi ma dai program ne na karatu ya kai ni can. Wanda ya sa na je Korea mun haɗu da shi a Senegal. So bayan na ƙaddamar da wani ɗan bincike da na yi, to nan ne ya samu dama ta interest a kaina, ya bani, ya gayyace ni.
Na'am.
So inda na je na yi kamar kusan wata 6 a can. Na ɗan yi ɓangaren karatuttuka wanda su ma gaskiya sun taimaka mani sosai, wanda na tafiyar da harkar rayuwata. Wanda a wannan wurin ne na koyi abubuwan da suke kamar falsafa ne na rayuwa, wanda har yanzu nakan ɗora kaina bisa gare su, duk da a nan ƙasar tamu yana da wahala, saboda akwai abubuwan da dama ba mu da tsarurrukan da wannan abun zai shiga. A Korea gaskiya na koyi ilimin falsafa, wanda inda da damar da za mu ce mu zo mu ɗauka, mu ɗora su a nan. So gaskiya da ci gaban da za mu samu ba kaɗan ba ne ba. Babban abun da zan ce ma na samu a can, wanda zan iya, ina duk na tafi taro haka zan kira mutane in ce da za mu iya ɗora waɗannan abubuwan namu a kan abun da na koyo a Korea, da mun samu zaman lafiya kuma ƙasarmu ta samu ci gaba.
Ta wane abubuwa ne kake ganin cewa za su tabbatar da zaman lafiya masana?
Kalmar, akwai harafi na P guda shidda da su na je aka koya mani.
P.
P guda shidda.
Guda shida.
Eh, wadda kowace P, bayan na dawo na yi bincike a ɓangaren addini, na ga kowace tana da matsayi a addini, za ka samu hadisi da ya yi magana a kanta. Sai na ga cewa to mu dai mu ne musulmi, kuma an saukar mana da addinin nan, and mun yi karatun Kur'ani, muna karatun hadisi, muna komai. Amma yadda za mu amfani da shi, mu sa shi a bigire na tattalin arziki, na rayuwa, na kimiyya, to har yanzu fa mu musulmi muna da ƙalubale.
rayuwa,
So wayannan har P ɗin kowace tana matsayin kalma ɗaya.
Tayyib, bari mu ji su, Prof.
Kalma ta farko da aka fara koya mani ita ce punctuality. So me punctuality da Hausa? To.
Mumkin ko da ta hanyar sharhi ne haka misali.
Kamar punctuality na ɗaya ga yadda aka koya mani da shi shine duk abun da zan yi ya kasance na yi shi a cikin lokaci, kada in taɓa bari in makara ga duk abun da zan yi a rayuwa. Duk abun da aka ce za a yi ƙarfe 1, ya zama na ko da 1 saura kwata za ta yi, ina wannan wurin.
Abin da Larabawa suke cewa, "La tu'akhkhir amala yawmika ila ghadin." Yani kakka jinkirta aikin da za ka yi yau zuwa gobe.
Zuwa gobe. So kuma Yana ɗaya daga cikin abun da suka ƙara cewa duk wanda baya cika lokaci, yake makara ga aiki, to ba zai iya cika alƙawali ba.
lokaci. Kuma ajib ma, Prof, idan ka koma addinance za ka ga mahimmancin da aka ba lokaci. Kuma ayoyin da suka zo da yawa wanda suke magana akan lokaci irin su wal asr, wal fajr, wa layalin ashir. Za ka ga dukkansu kusan akan lokaci ne ake ta magana akan shi.
Ake ta magana. To yanzu in ka kalli mu kuma nan, har wani slogan muke da shi na African time.
African time.
To Baya da za a yi ka ce za ka yi program, ka ce kana gayyatar mutane ƙarfe 10, ƙarfe 10 nan ta yi, ka ga mutanen nan sun haɗu, sai dai 'yan ƙalilan.
Ko kuma yana son su haɗu 10 sai a ce musu 9 za a yi.
Sai a ce musu 9 za a yi. So kaga wannan yana ɗaya daga ciki suka ce in dai mutum zai zama successful, ka zama wanda zai samu ci gaba a rayuwa, ka zama wani, to sai ya zama na cewa kana mai cika alƙawali. Alƙawali na lokaci, alƙawali na kun yi magana da mutum ka cika, alƙawali dai in general. To akan wannan ne suka fassara shi punctuality.
Na'am.
So kaga akan wannan P ɗin sai na tafi ƙasashe kafin in koye ta. Sai na tafi ƙasashe da dama.
Saboda ku koyi tabbaka wannan
Kawai in koyi me ake nuhi da shi punctuality da cika alƙawali.
Ya salam.
So yanzu kaga in mun koma a Japan, mun tafi Japan, wannan P ɗin abin da suka sa na tashi suka kai na wata makarantar firamare ƙarfe 6 na safe
ake zuwa.
Ni aka ce in tashi in zo in tsaya a ƙofar makarantar.
Za ka abun nan karɓi ɗalibai kenan sun zo.
Yauwa. So ko 6:30 na yi, na ga wasu uwaye a wannan lokacin har sun kawo 'ya'yansu makaranta. Sun zo sun kai su aji, sun zaunar da su. Sannan suka ɗauke su suka kai su inda nake ce maka shimfiɗan nan suka kwanta suna su ƙarasa baccinsu a wurin.
Na'am.
Zuwa 7 saura kwata sai na ga kuma wasu uwaye sun kawo 'ya'yansu. Kuma duk uwayen nan jinsi jinsi ne. Ƙarfe 7 da wani abu suna kulle makarantar 8 saura kwata.
Ko da ka zo shi kenan ba dama.
Ba za ka shiga ba. Sai dai kuma su in ba uwaye ba babu wanda zai kawo 'ya'yan shi makaranta.
Yara su, yara kaɗai ba za su zo da kansu ba.
Magana ka ce wai ka sa wani ya kawo ko wani abun nan. A'a. Zuwa 7 wasu suka zo. 7:15 wasu suka zo. 7:30 wasu suka zo. Har aka kai wayanda suna isowa ana kulle makaranta.
Taib, wani za a yi tambaya a ce me yasa aka rarraba wannan lokaci 6:30?
Ba rabawa aka yi ba. Su uwayen ne
suka tsara.
Muhimmancin, ana nuna mana muhimmancin da kowane jinsi na mutane suke ba lokaci na yin abu. To wayannan wayanda suka zo ƙarfe 6 nan da rabi, to akasari jinsi biyu ne. Akwai Jews ciki, akwai su kuma 'yan ƙasar Japan. Masu bi musu su ne wayanda suke 'yan ƙasar China. So haka abun yake har aka zo Larabawa su suka zo wajen 7:30 da wani abu, uwayen Larabawa. So mu kuma da muke 'yan jinsin 'yan Afirka mu muka zo, muna zuwa ana rufe ƙofa. Sannan wannan abun yana da tasiri ga performance na jarabawar yaran.
Ma'ana kenan su 'yan Japan kusan su ne matakin farko.
Su ne matakin farko da su da 'yan Jews.
Wanda suke zuwa cikin lokaci. Sai 'yan China.
Sai 'yan China.
Sai Laraba.
Sai, to akwai wasu jinsin ma kafin Larabawa. Akwai 'yan jinsin Turawa da sauransu kafin Larabawa.
Yani takriban za ka ce dai ɓangaren da ya shafi ɓangaren musulmai su ne suka fi saba alƙawari, ba sa kula da lokaci sosai.
To. To, muna iya cewa haka nan.
To Idan ka duba za ka cewa daga Larabawa sai Afirka wanda za a iya cewa akwai majoritin su musulmi ne masan su ne suka
Sai 'yan Yawa, kuma su dai suna da abubuwan da suka ɗan kusantar junansu. So kuma in aka je bayan an yi wannan, bayan sati 2 aka yi jarabawa, sai aka ɗauko mani duka makin kowane ɗalibi.
Result.
So ina gaya maka a haka da kaga an tsaro tahowar a ɓangaren makin ma a haka ya taho. Saboda sun ce Idan za ka yi karatu, za ka ɗauki karatu, yana da kyau minti 30 kafin malami ya shigo aji, kana nan ka zauna. Ƙwaƙwalwarka ta yi settling, duk zuciyarka ta yi settling, duk wani abu da za ka yi ka samu ya daidaitu. So in malami ya shigo, a kwanciyar hankali za ka ɗauki karatu. So amma a lokacin da baka samu wannan minti 30 a aji ba, ka zo a gurguje ka shiga aji, malami ya shigo, baka samu natsuwa ba, duk abin da za a yi minti 30 da malami zai koyarwa, ba za ka fahimci wani abin kirki a ciki ba, saboda baka da natsuwa. So ka ji wani ilimin da na koya wanda ban san shi ba.
Gaskiya fiɗin nan tana tattare da abubuwa.